Sannan a ce mana wai akwai wani daji inda 'yan ta'adda suke kuya. Dajin Moro wannan.
Na'am.
Marigayi Shehu Yar'adua shi ya zo ya same ni, ya ce mini a matsayina na matashi kuma yadda ya gani ina da ƙwazo, ya kamata in zo mu yi siyasa da shi a zamanin domin mu dawo da demokuraɗiyya, mu kori gwamnatin sojoji.
To. Haka. Allah. Haka.
To da wannan muka shike na ci zaɓe wajen su huɗu, amma sojoji suna kashewa, amma daga ƙarshe dai suka bar ni.
Dole kanwar naki.
Yes. So bayan na ci zaɓen gwamna, shine shugaba Obasanjo ya ɗauke ni na zama masa mataimakin shugaba.
Na so ne maka wannan tambaya tun ma kafin ka fara bayani, na ce shin kai ma hakan kake, duk dukiyarka tana ƙasashen Turawa ne da sauransu, ko kuma dai akwai abubuwan da aka assasa a Najeriya domin 'yan Najeriya su amfana? To kuma alhamdulillah gashi dai kusan ka faɗo abubuwa da yawa, sai dai watakila ban sani ba ko mai girma Wazirin Adamawa ya kiyaye adadin mutanen da suke amfana a ƙarƙashinsa, ma'ana wa'annan makarantu da wa'annan kamfanonin mai da sauran dai abubuwan da aka assasa domin al'ummar Najeriya. Za a iya gane adadin mutanen da suke amfana?
Wallahi suna da yawa ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Aƙalla mutum za su kai kusan wajen 200,000 zuwa 300,000 waɗanda suke iya suke
200,000. To mai girma Wazirin Adamawa, tun da dama kai ka riƙe mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, kaga harkar gwamnati ba sabon abu ba ne a gare ka. Ina ga kan masu kallo da sauraro.
Kuma ni wallahi a gaskiya ba ni da wata harka a ƙasashen waje.
A kas babu.
Babu, babu, babu.
Alhamdulillah. Kamar misali, waɗanne abubuwa ka ƙi jini a rayuwarka, wato ka fi ƙi ba ka son su faru da kai ko su faru da 'yan uwanka ko al'ummarka?
Rashin gaskiya da rashin adalci.
Su ka fi ƙi a rayuwarka.
Ba ni son in ji su ko kaɗan.
Haka.
Ko lokacin da nake yaro in na ga ana cutan wani yaro ɗan uwana sai in shiga faɗa.
Haka. Allahu akbar, ka tare masa.
Wannan wani ɓangare ne na tattaunawar da aka yi da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa tun a shekara ta 2019.
Allah ya jagora. Mai girma tsohon shugaban tarayya.
Sunna TV su ne suka zanta da shi game da tarihinsa, ayyukan da ya yi, alkhairin da ya kawo da abubuwan da ya fuskanta na ƙalubale a cikin tafiyar rayuwarsa. Alhaji Atiku Abubakar a cikin wannan zantawa ya faɗi irin yadda yake da kamfanoni da manyan masana'antu da ya samar a Najeriya, haɗa da makarantu manya-manya tsakanin makarantun firamare da na sakandare da jami'o'i domin ciyar da al'ummar Najeriya gaba. Wata magana da muka taɓa faɗa muku a baya cewa a ƙarƙashin Alhaji Atiku Abubakar akwai mutane sama da mutum 200,000 suna aiki a ƙarƙashinsa, suna ci suna sha da iyalansu, yana biyan su albashi. Adadinsu ya kai kaso 1 cikin 10 na ma'aikatan Najeriya, gwamnatin tarayya gabaki ɗaya. Ba shakka wannan nagarta ce da ya kamata a san da ita. Za mu iya cewa a cikin 'yan siyasar Najeriya babu wanda yake da wannan nagartar sai shi Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan zantawa, za ku ji abubuwa muhimmai. Ina ba ku shawara da ku tsaya ku saurari wannan hira daga farko har ƙarshe. Za ku fahimci alkhairai da nagartar wannan bawan Allah, sabanin abin da wasu daga cikin waɗanda suke kinsa suke yaɗawa na ƙaryayyaki a kansa. Ba shakka wannan bawan Allah yana cikin mutanen da aka zalunta, aka riƙa ƙoƙarin danne musu haƙƙinsu, aka riƙa ƙoƙarin ɓata musu suna tare da ɗimbin alkhairan da suke da su. Ina haɗa ku da Allah, magana ce muke ni da ku a yanzu, kuma akwai ran da Allah zai tashe mu ni da ku a gabansa ya mana tambaya akan abin da na gaya muku. Shin tsakanina da shi na gaya muku ko wani son zuciya ne? Kuma amsar da nake nema a wajen ku za ku ba da ita bisa son zuciya ne ko za ku bani amsa ne bisa tsoron Allah subhanahu wataala? Shin zai yiwu a ce akwai wani mutum wanda gaba ɗayansa sharri ne? Zai yiwu a ce ga wani mutum da gaba ɗayansa alkhairi ne? Babu wani ɗan adam daga cikin maface yana da daidai yana da kuskure. Shin a iya abin da kuke ji game da Alhaji Atiku Abubakar tsawon tafiyarsa a siyasa, waɗanda suke zuwa suke ɓata masa suna su zage shi, kun ji suna faɗin alkhairansa? Sannan abubuwan da suke faɗi na ɓatanci ga Turakin Adamawa da yawa daga ciki inda za ku tatsaye su su kawo muku hujjoji ba za su iya kawowa ba. Ƙaryayyaki ne kawai da ƙage da yarfe. Kamar da kuka san cewa 'yan ƙasar mu Najeriya wasu sun ƙware wajen karfar baka. Idan suna son mutum, bakin su ya fi zuma zaƙi. Suna da kalamai masu ƙarfin tasiri wajen sassafce hankalin wanda suke so su dilmiyar, wajen ya so wanda suke so ya ƙi wanda suke so ya ƙi. Tarihi ba zai manta da abin da ya faru a Najeriya ba, inda aka yi ta kambama wani ɗan takara, aka riƙa nuna nagartarsa ta fita kowa. Ƙarshen al'amari dai abin da yake saɓanin haka shine biyo baya. Tare da cewa tun a baya wasu sun gaya mana cewa ɗan takarar nan ga irin matsalolin da aka fuskanta a lokacin da ya taɓa zama shugaban ƙasa, amma aka yi barin saboda daɗin bakin wasu mutane. Waɗanda suke da wancan daɗin baki tabbas suna da daɗin bakin da za su iya ɓatawa wanda ba sa so suna.
Ina kyautata zaton ire-irensu ne suka yi tasiri wajen faɗin ƙaryayyaki da ƙage ga Alhaji Atiku Abubakar, kuma suka binne alkhairan da ya aikata. Ya Ubangiji, kai ne shaida, ina faɗin kalaman da nake faɗi akan Alhaji Atiku Abubakar saboda kyautata masa zato a zahiri, ba dan wani ya bani wani abu ba. Kai ne shaida ya Ubangiji. Ina kira ga 'yan uwa da mu kalli wannan hirar, a ciki za mu fahimci abubuwa da yawa.
Wanda mai tambaya zai yana da ko kuma yana da yanci iko ya tambaya.
Haka.
Don haka ina yi muku barka da saurare kuma ina yi muku barka da kallo.
To, wannan shine babban bakon namu na wannan mako, wato mai girma Alhaji Dr. Abubakar Atiku, Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban tarayyar Najeriya. To, mai girma Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ina ganin dai ya kamata mu fara da jin wato takaitaccen tarihinka, ya aka taso a lokacin kuruciya da irin ƙalubalen rayuwa a wancan lokacin, ko kuwa dai an tashi ne cikin gata, ba a sha wata wahala ba a cikin wannan rayuwa?
To, da farko dai ni ne kawai iyayena suka haifa.
Allahu akbar.
Kuma mahaifina ɗan kasuwa ne.
Haka.
Ma'ana a lokacin kasuwancin da suke yi, gari-gari suke bi da jakunansu suna sayar da kayan da suke sayarwa.
Allahu.
Na biyu kuma mahaifina malami ne.
Na'am, alhamdulillah.
Shi yasa ya ƙi yarda ma a saka ni cikin makaranta na boko.
To.
Sai da aka kama shi aka kulle shi tukun kafin aka bar ni na shiga makarantar boko.
To. Haka. To, ikon Allah.
To, ta gefen uwana da ubana duka ni kaɗai ne.
Allah.
Ba wani.
Allah.
Don haka na ci gaba da makaranta.
Haka.
Na yi primary na gama, na yi secondary na gama, na je university na gama, sannan na kama aiki da ma'aikatar custom na ƙasa baki ɗaya.
Haka.
Nan kuma na yi shekara 20. Bayan shekara 20 da kaina na bari.
Allah.
Na shiga harkan kasuwanci, abinda na gada, da kuma siyasa.
Haka. Haka. Haka.
Siyasa kuma da dalili.
Na'am.
Marigayi Shehu Yar'adua shi ya zo ya same ni, ya ce mini a matsayina na matashi kuma yadda ya gani ina da ƙwazo, ya kamata in zo mu yi siyasa da shi a zamanin domin mu dawo da demokuraɗiyya, mu kori gwamnatin sojoji.
To. Haka. Allah. Haka.
To, da wannan muka fara. Ya za mu yi mu dawo da demokuraɗiyya, ya za mu yi mu kori gwamnatin sojoji.
Haka.
Wannan ne fa muka yi ta gwagwarmaya.
Haka.
A cikin wannan gwagwarmayar shi ya rasa ran shi.
Allah ya ji kansa.
Ni kuma amin, ni kuma na tsira, da yawa ma suka mutu.
Allah ya ƙara ma nisan kwana.
Amma mu kuma Allah ya sa har yanzu muna raye.
Haka, Allah ya ƙara jagora.
Bayan haka shine na zo na tsaya neman takarar gwamna a jihar mu lokacin ta Gongola.
Haka.
Ko da shike na ci zaɓe wajen su huɗu, amma sojoji suna kashewa, amma daga ƙarshe dai suka bar ni.
Dole kanwar naki.
Yes. So bayan na ci zaɓen gwamna shine shugaba Obasanjo ya ɗauke ni na zama masa mataimakin shugaban ƙasa.
Haka.
Wannan ta harkan kasuwan, ta harkan siyasa kenan. A harkan kasuwanci, tunda abu ne wanda na gada, sai na tabbatar ban watsar da kasuwancin ba.
Haka, gaskiya ne.
Da farko na shiga na zama manomi, ina da katon gona da kuma shanu a nan ƙasanmu a Adamawa.
Haka.
Daga nan na zo na kafa abin nan kamfanin nan na ruwa da ake cewa Faro.
Haka. Faro kenan. Haka.
Daga nan kuma na zo na kafa wata ma'aikata na ɗinka buhuhuna.
To.
Bayan wannan kuma muka zo muka kafa wata ma'aikata na abincin dabbobi.
Na'am.
Muka gina factory ɗaya a Yola, yanzu kuma mun gama guda babba a nan Abuja, kwanan nan za mu buɗe ta kafin ƙarshen shekarar nan.
Haka. Haka.
Da kuma daga nan sai na shiga harkan sifiri na harkan mai, wanda muka kafa kamfani a Port Harcourt.
Na'am.
Domin mu dinga ba kamfanoni masu haƙan mai duk abubuwan da suke buƙata da sauransu.
Haka. Haka.
To waɗannan duka abubuwa ne na harkar kasuwanci. Amma baya ga haka, abin da dai ya fi cin ko kuma ya fi cin raina shine kafa makarantu.
Haka. Na'am.
Domin tun ina aiki ina ta giggina makarantu ko ta ina a ƙauyuka, a wajejenmu ko ta ina, da makarantu da masallatai da sauransu.
Haka. To, alhamdulillah.
To har dai na zo na ce gara in gina jami'a wadda muka gina a Yola, wadda ake cewa American University.
Haka.
To banda jami'an akwai makarantu daga elementary a wuri guda.
Haka.
Wuri guda ne in ka je za ka tarar da akwai elementary, akwai primary, akwai secondary, daga nan kuma ka shiga university.
To.
Ma'ana wuri guda za ka iya fara makarantanka har ka ƙarasa shi, har ka gama a wuri guda.
Eh, tun daga farko har ka gama jami'a. To, alhamdulillah.
Akwai abin da mutanen America suke cewa from cradle to grave. In ma kana so bayan ka gama university kana iya karantarwa a wurin in ka har ka yi ritaya, in kuma har kuma in kana zaune har sai dai lokaci ya yi.
To. Eh. To, a gurin a nan dai. To. Shi kenan. Wato dai daga farko har ƙarshen rayuwa, har mutuwa za ka iya rayuwa a gurin.
Har ƙarshen rayuwa a wurin.
Haka, haka.
To duk waɗannan abubuwa ne da na yi ba don wani ba, ba don kaina ba, domin jama'a.
Haka. To mai girma Wazirin Adamawa, dama dai gaskiya na so ne maka wannan tambaya domin kamar yadda sanin kowa ne na musamman masu kallonmu da sauraronmu a ƙasar nan, yawa-yawan attajirai ko masu kuɗi ko waɗanda suka riƙe madafun iko, yawanci za ka ga sun samu kuɗi da yawa ko sun tara kuɗi da yawa saboda sha'anin kasuwancinsu.
Ma'ana
To amma sai ka kamar ba su buɗe wasu gurare a Najeriya ba domin al'umma su ta amfana. To lalle kam wannan abubuwan da kake bayani, na so ne maka wannan tambaya tun ma kafin ka fara bayani, na ce shin kai ma hakan kake, duk dukiyarka tana ƙasashen Turawa ne da sauransu, ko kuma dai akwai abubuwan da aka assasa a Najeriya domin 'yan Najeriya su amfana? To kuma alhamdulillah gashi dai kusan ka faɗo abubuwa da yawa, sai dai watakila ban sani ba ko mai girma Wazirin Adamawa ya kiyaye adadin mutanen da suke amfana a ƙarƙashinsa, ma'ana wa'annan makarantu da wa'annan kamfanonin mai da sauran dai abubuwan da aka assasa domin al'ummar Najeriya. Za a iya gane adadin mutanen da suke amfana?
wallahi suna da yawa ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Aƙalla mutum za su kai kusan wajen 200,000 zuwa 300,000 waɗanda suke iya suke
200,000. To mai girma Wazirin Adamawa, tun da dama kai ka riƙe mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, kaga harkar gwamnati ba sabon abu ba ne a gare ka.
ko kaɗan.
Ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya mutum nawa ne, za ka iya tunawa?
A ba zan iya tunawa ba.
To amma a ƙiyasi.
Amma ai ban ce sun wuce ko miliyan 1 ba wataƙila.
Miliyan 1. Sai gashi kuma kai kaɗai kana biyan albashi na mutane sama da 200,000.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kai kaɗai tilo tal.
Eh, ƙwarai, ƙwarai, ba shakka.
Allahu akbar. To wannan lalle ina ga kan masu kallo da sauraro.
Kuma ni wallahi a gaskiya ba ni da wata harka a ƙasashen waje.
A kas babu.
Babu, babu, babu.
Alhamdulillah.
Don ba ni sha'awa, ba ni buƙata.
To
Domin duk abin da na zama rayuwa ta ƙasan nan ita ta gina ni.
haka wa alhamdulillah.
Makaranta kyauta na yi.
To.
Lokacin da muke makaranta ma har biyan mu ake, a ba mu kuɗin sabulu, a ba mu kayan sakawa da sauransu.
Haka.
Don haka ba wani dalilin da zan je ƙasashen waje in je in ce ko na yi gida ko kuma na kafa wata kamfani ko masana'anta da sauransu. Ba ni da wannan dalili.
To na tabbatar masu kallo da sauraro da yawa ba su san wannan abin daga wajen shi mai girma Wazirin Adamawa, saboda duk jama'ar da suke ɗauka shine watakila an ɗan yi wasu abubuwa ɗan kaɗan ne a nan, ko kuma ba a yi ba ban sai ruwan faro kawai. To amma gashi yau ɗin nan da kanku kuna kallon abin da shi mai girma Wazirin Adamawa yake faɗi na cewar duk kamfanonin da yake da su don 'yan Najeriya ne, domin amfanin 'yan Najeriya, domin su amfana su samu aiki.
Babu.
Wadda muka yi maganar ma'aikatan da suke Najeriya kakaf ba su ma kai mutum miliyan 1 ba, ko kuma ba su wuce miliyan 1 ba. To shi kaɗai yana ɗaukan ya ɗauki mutane sama da 200,000 wadda duk ana biyan su albashi.
Ba shakka. Ba shakka.
Allah saka da alkhairi. Wannan gaskiya wani abu ne a cikin tarihi wanda mutane za su sha mamaki domin ba a cika samun irin ku ba a cikin ƙasar nan.
Amin, amin. To musamman ma kamar wajen jihohinmu na Arewa wanda mutanenmu da yawa sun daɗe suna cikin gwamnati kuma sun sami amfanin gwamnati, kamata su tuna Mun fi kowaɗanne ne talauci a Najeriya.
Haka. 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 Gaskiya ne.
'Ya'yanmu sun fi kowaɗanne 'ya'ya rashin zuwa makaranta a Najeriya.
Haka, gaskiya ne wannan.
Haka kuma mun fi kowaɗanne ne rashin samun lafiya na jiki domin ba asibitoci da sauransu.
Gaskiya ne.
To ya kamata dai daga masu kuɗinmu da kuma masu mulki kamata su yi la'akari da waɗannan koma baya da muke ta fama da su a Najeriya. Balle ma yanzu gashi rashin zaman lafiya ya zo ya shiga, yunwa ya zo ya shiga, noma ba mu isa mu yi ba.
Haka.
Don noma ina ciki, ina noma ƙwarai da gaske.
Haka.
Ina da noma wa hekta ya fi 6,000.
Allah.
Amma ba za mu iya yin noman duka ba domin ba zaman lafiya da sauransu. Don haka ya kamata a yi la'akari da waɗannan abubuwa, a tabbatar da mutanenmu musamman a arewa sun samu fita cikin waɗannan matsaloli da muke ciki da su.
To yawanci, mai girma Wazirin Adamawa, ana yawan kamar raɗe ɗari ko kuma ana yawan maganganun cewar wannan rashin zaman lafiyar ma kamar yana alaƙa ne da kamar rashin ayyukan yi. Wannan gaskiya ne ko me a mahangarka kake gani?
Eh to, gaskiya ne ba gaskiya ba.
Haka.
Domin ba ƙasan da ba su da mutanen da ba su da aiki, amma kuma domin yanayin yadda gwamnati take kula da su, ba su yin ayyuka na ta'adda da sauransu.
Haka.
To a nan dama manomanmu da suke noma ba za su iya noma ba.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke ɗan kasuwanci ba za su iya kasuwanci ba. Yanzu ka dubi jihohin arewa ɗin nan gaba ɗaya, muna kan iyaka ne da makwabta daban-daban daban-daban.
Gaskiya ne. Haka yake wannan.
Akwai matasa, musamman samari, waɗanda suna sana'an kaiwa da kawowa tsakanin waɗannan ƙasashe, masu jarin miliyon 2, masu jarin miliyon 3. To duk waɗannan an zo an gurɓar da su a ƙasa.
Haka.
To me za su yi? Kaga sai su shiga me ake cewa kidnapping ne, banditry ne, da me da sauransu, da sace-sace da waɗannan.
Tabbas. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To duk waɗannan yana kawo abin nan, kuma ba wani abin da ya fi amfani kamar gwamnati ta ɗauki matakai waɗanda matasa da waɗanda ba su da aiki su sami abin yi. Shi ne zai kawo mana zaman lafiya, zaman lafiya shi zai kawo mana ci gaba da sauransu.
Gaskiya ne. Mai girma Wazirin Adamawa, a rayuwarka wa'anne abubuwa ka fi ba wa muhimmanci?
Ilmi,
Haka. Ilimi.
ilmi da kuma noma da kuma lafiya.
Haka. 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 Wadda kuma su ne bukatan ɗan adam gabaki ɗaya a rayuwarsa.
Ba shakka.
To mai girma Wazirin Adamawa, dama dai ka yi maganar cewar idan za a yi maka tambaya, in a so samu ne a yi maka tambaya kan abubuwan da ka fi ba wa ƙarfi a kai, ma'ana kasuwanci da kuma siyasa. To ina ga mun taɓa abubuwa da yawa akan abin da ya shafi siyasa, akan musamman kasuwanci. To wani abu ne misali ya fi yi maka daɗi a cikin siyasar Najeriya kafin mu je abin da kuma ya fi ɓata maka rai?
Siyasar Najeriya siyasa ne mai wuya kuma mai sauƙi.
Haka.
Ya danganta, idan dai har kana siyasa to ya kamata kuma ya zamanto kana da adalci, kana da gaskiya.
Haka.
Duk abin da za ka yi da mutane ya zamanto akwai gaskiya kuma akwai adalci abin da ke yi.
Haka.
To yawancin 'yan siyasa mu gaskiya ba su da wannan. Baya ga haka kuma shine ci gaban al'umma baki ɗaya.
Haka.
Musamman idan kana siyasa ko kuma Allah ya baka ka zamanto kai ne ko gwamna ko kuma kana cikin gwamnati, ya kamata duk abubuwan da za ka yi, ka yi la'akari da ya za a yi a taimakawa jama'a.
Haka.
Kai da kanka me bukatanka ne? Ci da shanka da kuma muhallinka.
Haka.
To amma kuma ba dukanmu ba haka Allah ya halicce mu ba. Akwai waɗansu suna da buri da yawa a rayuwansu.
Gaskiya ne.
Ba kawai abin da za su ci, abin da za su sha ko kuma muhalli ne ya dame su ba. Waɗansu suna so su tara dukiya, su tara, su tara, su tara, su tara. Amma kuma in ka tara a ƙarshe me mutum zai zo ya tafi ne ya bar dukiyan da sauransu.
Wannan gaskiya ne.
To gara ma ka taimaka wa jama'a a waɗannan abubuwa da nake faɗa.
Wannan gaskiya. Na kamfanoni da noma ɗin da makarantu da masallatai da ake gina wa al'umma.
Yes, yeah. Domin za ka samu albarka, za ka samu kuma mutane suna yaba maka da contributions naka.
Sannan kuma har ga Allah ma za ka samu lada.
Gaskiya ne wannan. Mai girma Wazirin Adamawa, a cikin rayuwarka akwai abin da ka fi ka samu ka taɓa ji wanda shi ya fi maka daɗi ko ya fi maka daɗi? Ka san rayuwa kullum akwai ƙalubale, dole za a samu akwai abin da ya fi wa mutum rashin daɗi, sannan kuma akwai abin da ya fi jin daɗi a cikin rayuwarsa, ya fi farin ciki.
Abin da na fi jin daɗi shine 'ya'ya da Allah ya bani.
Haka. Alhamdulillah.
Ni kaɗai aka haifa, amma yau ina da 'ya'ya 28. Ba abin da yake bani daɗi kamar wannan, ga jikoki na su zo barkatai mu yi ta wasa da sauransu da yara.
Allahu. Haka. Eh.
Ba abin da ya fi bani daɗi.
Lalle. Wannan abin alkhairi ne ƙwarai da gaske. To duk 28 ɗin suna raye ko akwai?
Suna raye kuma duk suna ƙasan nan.
Alhamdulillah. Duk suna ƙasan nan.
Suna ƙasan nan.
Alhamdulillah.
Kuma duk a waje suka yi karatu, amma na tabbata duk sun dawo suna ƙasan nan.
Allah.
Ba wani wanda, ba wani wanda yake waje.
Duk sun dawo suna nan. Saɓanin saura wanda duk an tura su ƙasashen waje, kamar yadda ake cewa manyanmu misali 'ya'yansu duka suna ƙasashen waje ne, shi yasa ba su damu da duk abin da zai faru a cikin wannan ƙasar ba.
Haka ne.
Kai saɓanin haka ne.
A babu.
Duk naka suna nan.
Duk sun dawo suna nan.
Duk suna nan tare da mu.
Suna nan.
Duk abin da zai faru dai muna nan tare.
Waɗansu suna, suna aiki da ni a kamfanoni na, waɗansu suna aiki a waɗansu kamfanoni, waɗansu suna aiki wa gwamnati.
Haka, haka, haka. To me yafi ɓata ma rai a cikin rayuwa kuma?
Abin da ya fi ɓata min rai,
Haka.
rashin iyaye na tun ban girma sosai ba.
Allahu akbar, Allahu. Da uwa da mahaifi kenan.
Yes.
Allahu akbar. Su ba san wannan
Ba su ga duk waɗannan abubuwan ba, to wani lokaci na zauna sai har ƙwalla ya fito min.
duk ba su gani ba. Ba daɗi. Eh, ba daɗi, ba daɗi.
Yes.
Saboda yanzu sai dai wasu su amfana, amma su da suka sha wahalanka tun ciki da sauransu da ɗawainiya ba su ga wannan amfanin ba.
Da. Gaskiya ne.
To lalle kam na san masu kallo da sauraro suna nan suna ta addu'a cewar Allah Maɗaukin Sarki ya ji kansu kuma ya musu rahama.
Amin, amin, amin.
Allah ya yafe musu, ya gafarta musu zunubansu.
Amin, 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 amin.
Sauran waɗanda suka bari Allah ya albarkaci rayuwarsu.
Amin, amin, amin.
To mai girma Wazirin Adamawa, kamar misali waɗanne abubuwa ka ƙi jini a rayuwarka, wato ka fi ƙi ba ka son su faru da kai ko su faru da 'yan uwanka ko al'ummarka?
Rashin gaskiya da rashin adalci.
Su ka fi ƙi a rayuwarka.
Ba ni son in ji su ko kaɗan.
Haka.
Ko lokacin da nake yaro in na ga ana cutar wani yaro ɗan uwana sai in shiga faɗa.
Mm. Haka. Allahu akbar, ka tare masa.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Mm. Allah ya jagora.
Amin, amin.
Mai girma tsohon shugaban tarayyar Najeriya, ga siyasa yanzu kamar ana sa ran ta gabato, har ma ina jin a makon nan da ya gabata an yi taro na zaɓen shugabannin jam'iyya. Menene manufarka a gaba?
Eh to, da farko dai muna so mu gyara jam'iyyar mu tukun.
Haka.
Mu haɗa kanta sannan mu sami goyon bayan mutanen Najeriya kafin mu je abin da ke gabanmu. Me abin da ke gabanmu shine zaɓe na shugabancin ƙasa.
Haka.
Wannan kuma ina ji watakila a farkon shekara mai zuwa za ka ji manufofinmu a jam'iyyance da kuma mu da muke shugabanni a cikin jam'iyyar in sha Allahu.
Haka. Haka. To mai girma Wazirin Adamawa, me ya kake ga ake mulkin Najeriya a yanzu tunda kun yi kun gama lafiya kun sauka, yanzu waɗanda suka gaje ku ya kake ga mulkin yake?
To wannan fa ka je ka tambayi talakawa. Wannan tambaya. Ka je ka tambayi mutanen Najeriya talakawa ya suke ji.
Wato jiki magayi.
Jiki magayi.
To muna fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki muna roƙo ya taimake ka, da fatan kuma muna sa ran domin ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cika, muna fata dai za a sake ba mu wani lokacin a wani mako mu dawo domin mu ɗora, don akwai abubuwa da yawa wanda na san suna tare da ni ina so na tambaya ban samu dama na yi ba, kuma na san kai ɗin ma watakila akwai wasu abubuwa da yawa a cikin zuciyarka wanda kake so ka bayyana ma al'umma domin su ji kuma su san irin manufofinka a cikin wannan tafiya da kuma fatanka na ka zama shugaban ƙasa.
Amin, amin. Amin, amin. Haka ne. In sha Allah, in sha Allah. Haka.
To wannan na san lalle akwai abubuwa da yawa wanda watakila a makon gobe in mai duka ya kai mu za ka ba mu wani daman kuma.
Amin, amin. Ba komai. Duk lokacin da aka shirya.
To amma dai daga ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Saƙona da 'yan Najeriya shine da farko dai ina so in ba su haƙuri. Na san abin da 'yan Najeriya suke ciki. Akwai bambance-bambance ya kawo mana rashin haɗin kai. Akwai rashin zaman lafiya.
Tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya ya lalace.
Haka.
Haƙuri nake so in ba su zuwa zaɓe mai zuwa.
Allah ya
Kuma su yi ƙoƙari su kamanta gwamnatin PDP da gwamnatin APC su gani wacce ce tafi musu.
Haka.
Kuma muna fata idan zaɓe ya zo za su kawo canji kamar yadda lokacin da suka kawo canji wancan karon.
Haka.
Wannan kuma na fata za su kawo canji.
Wannan shine tattaunawar mu a wannan mako na farko da tare da shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wadda kuma babban ɗan siyasa ne kamar yadda kowa ya sani, sannan kuma babban ɗan kasuwa ne. Kuma mai sauraro da masu kallo sun ji irin gudumawa da ya bayar ma al'umman tarayyar Najeriya wajen bunƙasa ci gabansu da rayuwarsu, musamman ta wajen gina manya-manyan makarantu daga mataki na farko har zuwa na ƙarshe, kamar yadda ya ba da ma wani misali da cewar kamar yadda ake faɗa, wato daga farkon rayuwa har ƙarshen rayuwa, tun da ya gina tun daga kan nursery har zuwa ƙarshen university. Kuma ya ce idan ka gama ma jami'ar taka ana iya ɗaukan ka aiki a wajen. Ga irin kamfanin nan na ruwa na Faro da ya yi, ga kuma kamfani na mai wadda dai a taƙaice kamar yadda kuka ji a farko yana da ma'aikata sama da 200,000, wadda muka yi maganin cewar a tarayyar Najeriya ma gabaki ɗaya bai wuce miliyan 1 ba. Kaga kenan ya ɗauki kaso 1 cikin 4 na ma'aikatan Najeriya wadda shi kaɗai yake biyan su daga aljihunsa, daga ɓangaren kasuwancinsa. Wannan gaskiya abun birgewa ne, abun mamaki wadda ba mu saba gani ba a cikin wannan tarayya ta Najeriya, domin duk abin da yake faruwa kamar yadda kowa ya sani shine masu hannu da shuni na wannan ƙasa tamu dukiyarsu ƙasashen waje suke kaiwa, wadda kun ji da kunnen ku inda ya bayyana cewar shi bai da ma kamfani ko guda ɗaya a wata ƙasa a faɗin duniyar nan gaba ɗaya. Duk abubuwan da yake da su a Najeriya yake, inda ya bayyana cewar abin da ya samu a Najeriya ya same shi, kuma dole a Najeriya zai kashe shi. Wannan shine manufarsa. Kuma daga cikin wato abubuwan da mutane za su yi mamaki ƙwarai shine akwai yadda ya ce 'ya'yansa duka guda 28 suna cikin Najeriya. Masu kallo da sauraro, dole dai ne godiya a madadin shi.